Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. To, bari sai dai in ce muku inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka san akwai waɗanda ke cewa ba duk da kalmar shahada ban iya ba. To shi na sa na fara da haka nan don mutane su tabbatar da cewa ni musulmi ne na ƙwarai, kuma musulmi ne ni ɗan Sokoto, Shagari Local Government. Ba a gwada mana musulunci, kuma ba a gwada mana wallahi zalunci. Mu mutanen Sokoto ba mu san wanda ya fi mu zalunci ba, don kuma akwai shi mu ganai. Don hakan ga ina gaya maka ɗan malam, ina ƙara gaya maka ɗan malam, ni mai gidan dambe ne, kai mai YouTube ne. Gidan damben da a gare ni nan ka saba, kuma nan ka iya, kuma nan ka tashi, nan ka koya, ka wuce Kano. Radda kake rayuwarka ta duniya baka taɓa jin na ɓace ka ba. Ba ni ɓacin mutum, kuma ka ji na soke ka ba. Amma duk wani abu ya faru gidana, yanzu na kana yin wushil don ɗaya ka sa a muzanta mutanen gidana ko wani abu, to ɗan malam ƙarya ka kai wallahi. Ƙarya ka kai, kuma in kana ganin kana iyawa, to ba matsala ni da kai. Sannan ni wallahi, wallahi, Allah au wallahi. Yanzu magana gada naka gaya muku, in na yi muku ƙarya, Allah ya isan mu Zazu. Ga ni gun gindin ayaba. Ga ni gindin ayaba ina Ogun State. Bai ne magana ba. Amma ta kama dole, dole, dole sai na yi magana. Duk abin da aka wa mai dambe a Najeriya, Ali Zuma babu abin da ban wa ɗan dambe ba. Duk abin da aka wa ɗan dambe, in dai na duniya ne, ba abin da ban wa ɗan dambe ba. In na arziki ne, in na tsiya, kowane iri ne na wa ɗan dambe. To ka Zazu, wanda ya taimake ka, in mutum ya taimake ka, ka san ya taimake ka, kar ka taɓa muzanta shi. Ni ko da ka ji mu ranar Asabar, ka ji mu a Zazu ranar Asabar, kuma ka san kan dan ka ji mu ma, na faɗa maka zan je da kun gama, da an gama damben marice Ogumni, zan je Bini. An matsu in tai, an matsu in tai, kowa na training, ni ban cikin, ban fara training ba. A lokacin da ka ji mu ne yi tsaye, wallahi, wallahi, inda ba a samu kuɗi Zazu an ka gyara ka ba, wallahi, duk danganin ƙasanmu, wallahi babu wanda ya gonaki na. Tun ina dambe, ina Ali Zuman nau, na sai gonaki da yawa. Yanzu a cikin gonaki na, na rantse da rayuwa daga Allah babu ni. Radda nake ban taɓa sai da gona ba, sai dai in saya. A cikin gonaki na ko ban da yanzu a lalace, wallahi ina da gonan da na rantse da rayuwa daga Allah babu ni. Cikin bai yana miliyan 30. Ina da gonan da a haka nan. To ina da gona wanda a miliyan 5, miliyan 4, miliyan 3, miliyan 5. To wallahi inda ban ga an gyara ka ba Zazu, na rantse da rayuwa daga Allah babu ni, har na yi magana da wana. Maza maza duk mai sayan gona a je ya sai, ni ban da kuɗi a tayin ɗin da ka je mu, a tayin ɗin da Zazu ya je mu. Duk wanda an Najeriya ya san Ali Zuma bai da kuɗi. Amma ina tabbata muku, a rannan inda ba a samu mai gyara Zazu ba, a rannan na rantse da rayuwa daga Allah babu wani gona na zan saida in to in gyara Zazu. Sannan ajun da an ka aza maka, da aka aza maka aju Zazu, kana ɓanna makanka tsari wanda bai da kyau. Kana ɓanna makanka tsari Zazu.
Ni dai ba ni Abuja, ina Bini. Kuma yanzu magana ga da nake yi, ban yi ne magana ba. Duk maganganun da aka yi na jiya, ban yi ne magana ba. Amma maganar da ka yi kai Zazu, ita ta ɓanna min rai. Don ni na sani babu irin abin da Alhaji Tanko bai ma ba rayuwa ta duniya. Babu abin da Alhaji Hayya bai ma ba, abokin Alhaji Tanko ne. Duk abin da Alhaji Tanko ya ba mutum, wallahi tallahi Alhaji Hayya sai ya bashi. To mun taho, tun da Allah ya sa Zazu an samu mai gyara ka, kowane iri ne, kowane irin mutum ne ya gyara ka, kowane irin mutum ya gyara ka, a bai kamata ka tashi. Tun da ni sai da ni tsaye a rayuwata ta duniya, sai da ni tsaye, sai da ni kuskura, ni tashi ni sa wanganga Gurumaɗa. Gurumaɗa na ni haɗa da kai. Ni ce wani kaji kaji tahiya zan yi, amma babu yadda zan yi a rayuwata ta duniya. Amma tun da yanzu an samu kuɗi, ka yi tsaye a gyara Zazu. Kuma Zazu, wanda ya yi ma gyaran nan, ka san abin da ya ce wata guda, ya ce ka ci gaba da dambenka. Wata guda ka ci gaba da dambenka. To kuma a lokacin da kake zuwa kake gidana, kai Zazu, na taɓa hana ma da ɗaya rana, na taɓa hana ma zuwa gidan Ɗan Liti? Tun da kake rayuwarka ta duniya, na taɓa hana ma zuwa gidan Ɗan Liti? Zazu, yau in ka zo Kano, yau in ka zo gidana, ka yi sati ɗaya, gobe kana Kano, jibi kana Maraba, gata kana Lagos. Babu inda ba ka zuwa dambe, Zazu. Kuma waɗanga da kake tare da su, ka zo ka ɓanna ma kanka tsari. Ni radda nake rayuwata ta duniya, duk faɗace-faɗacen ga da aka yi da Sarki Ɗan Isa da Alhaji Tanko, da su Alhaji Tanko, ban taɓa sa bakina ba, ban taɓa hawan YouTube ba, don duk duniyar ga na san Sarki Ɗan Isa masoyina na. Kuma a rayuwata ta duniya, duk duniya na san Alhaji Tanko mai ƙannata ne. Duk duniya kai ban da masoyi wanda kai Alhaji Hayya. Duk abin da za ka yi min rayuwarka ta duniya, yanzu matsalar ga da ake ciki, ba mai yi min abin da Alhaji Hayya ka yi min. To Alhaji Hayya tare da Alhaji Tanko yake. In ka taɓa wallahi Alhaji Tanko, ba Alhaji Tanko ka taɓa ba, Alhaji Hayya. Ina gaya muku, ka zo an aza ma ajo, ina Bini. Mun kama hanya za muna Ogun. An ka kire ni, an ka ce an aza ma ajo. Ni ce jama'a, ajin Zazu bai yi yanzu. Duk mai damben da an Najeriya ga yana Ogun, duk mai damben da an Najeriya ga, in dai kana iya damben ƙwarai, to ka je wata jiha, duk inda za mu haɗu Ogun za a haɗu. Nan za a uwar wace. Kuma duk gwal ɗin ga, duk waɗanga, duk state state ɗin ga da na taho na Najeriya, gwal biyan ne. Gwal biyan ne. Suna an ka taho an ka taran ma. Mai rabo kan ɗoka. Kar ka ce wai kai zarumi ne kai, wai za ka ci gwal. A ƙarya ka kai. Kar ka ce wai wani bai cin gwal, ƙarya ka kai. Wanda Allah ya ba shi zai ɗauki gwal. Wanda Allah ya ba shi zai ci wasa. In Allah bai baka ba, ka hankura, wata ran kai ma zai baka. Don hakan ga, ni ce ka a yi ajin Zazu. A bari sai mun gama wasa ta Ogun, ta Abeokuta. In mun ka gama wannan wasa, sai mu zo a taru duk a yi ma Zazu ajo. Kuma in bai gyaru ba, a lokacin lafiya lau nike, ina cikin kuɗi. Ɗan Liti da Ɗan Liti kokuwa ya ba dambe ba. Ɗan Liti ya yayi san wanda aka gyaran mutum, balle ni da ni dambe. Ni fa dambe ni. Kuma kuna ta haɗa mu faɗa. Ba kowa ke haɗa mu faɗa ba. Ba ƴan ƙungiya ba ka haɗa mu faɗa ba ko wani, wallahi ƴan dambe ne. Ɗan dambe ya tashi sheƙa gidan Ɗan Liti, ya ce Ali Zuma ya ce ma Ɗan Liti kaza.
Ko ɗan dambe ya sheko daga gidan Ɗan Liti ya zo ce Ɗan Liti ya ce ma kaza. Ni na bar ɗoka zuga, na bar ɗoka, babu ruwana da magana Ɗan Liti, babu ruwana da magana wai Ɗan Liti ya ce min kaza, ya yi min kaza, babu ruwana. Ɗan Liti dai tun yana yaro ne, ya sani na sani, ya san na girmai. Yaron Jafaru ne, yaron Jafaru ne. Na riƙe Allah, Ɗan Liti bai isa ya zanna guna ba, ya sani. Don hakan gani ba mai haɗa ni da ƙungiya. Wai ka zo gida ka ce kaza, ka koma towa gidana ka ce kaza, yan dambe sun zan munafukai. Don hakan ga wannan munahuci ne ai ka haɗa, kai Zazu, ka haɗa mugu mugun munahuci. Duk duniya ga duk wani abin da za a yi ma dari can inda ka je dariya ta an ka je a yi ma. Don ko san ka ya san diya diya san ka, dariya ta ka je a yi ma. Kuma ko san ka ya san Alhaji Tanko Darabta, su Alhaji Yahya suna masu gidajenka. Ɗan kuɗi ka samu, duk kuɗin da za ka samu na duniya gaba ka samu kuɗin da su Alhaji Tanko na baka. To yanzu ga ka zo Kano ana cewa an baka 5,000, ɗan koko a aibu ya baka kaza. 5,000, dubu a kama ana da taɓi, ana dariya, a ji daɗi, ana jin daɗi ka ji mu. Ka kadan mu kanka girma Zazu. Ka kadan mu kanka girma. Dori kai hankuri a dawo daga sport, ka ga irin abin da za mu yi ma, ka ga irin abin da za mu baka. Amma ka ƙi yadda, ka kama zuwa, ka sa mutane na ɓacin su Alhaji Tanko, suna ɓacin su Alhaji Tanko. Wanda duk ɓacin Alhaji Tanko, Allah ya samu Alhaji Tanko gare shi. Alhaji Tanko ma ban ko sani ba ce zai zo ajo na Zazu tare da su Alhaji Yahya, sun tare mutane suna son su kashe ma kuɗi, su kashe ma kunya. Ka zo can, to wallahi can Kano da ka zo dariya ta aka yi ma. Alhamdulillah, na gode ma Allah.